Masu saurare, har yanzu muna nan a cikin littafin nan naku mai farin jini mai suna Rayuwar So. Kar ku manta, ku danna mana subscribers, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. To, a kashi na ɗaya, kun ji yadda muka ƙare da Sumayya da Sadiya, yayin da Sadiya ta ga saurayi, Sumayya cikin mamaki ta riƙe hannunta ta tafi. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Salma tana zaune a kan kujera a ƙofar gida tana sai da awara. Yayin da take hada-hadar cinikin awara, samari da 'yan mata na zuwa na siya. Ko daga gefe, santalelen saurayi ne da ke tsaye a bakin mota yana ƙare mata kallo. Yayin da ya lura masu sayan awara sun yi baya-baya, saura ita kaɗai, ya yunƙura cikin murmushi ya tunkaro ta. Ko da ya zo kusa da ita, ya tsaya yana kallonta. Salma ta ɗago kai cikin mamaki a yanayin kallon nan na irin na waye kai. Saurayi ya buɗe baki ya ce da Salma, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya ma'abociyar kyau." Salma ta ɗago kai ta ce masa, "Kai ma haka." Saurayi ya ce da Salma, "Da farko sunana Ahmad, na zo gifta ne na ganki. Ina fatan ban shiga rayuwarki ba, sakamakon na iske ki a wajen sana'arki." Take Salma ta ce wa da Ahmad, "Malam, in siyan awara ka zo ka gaya min ta nawa zan baka." Ahmad ya jijjiga kai ya yi murmushi ya ce da ita, "Baiwar Allah, zan so ki bani dama in bayyana miki abin da yake cikin zuciyata." Take Salma ta haɗe rai ta ce da shi, "Malam, gaskiya bani da wannan lokacin, kuma bani da sha'awar yin haka, don Allah ka yi haƙuri." Ahmad ya sake rangaɗa mata murmushi ya ce da ita, "Shikenan, amma don Allah taimaka ki gaya min sunanki." Take Salma ta kada baki ta ce da shi, "Malam, kai haƙuri, na ce ba zan iya ba, domin sanin sunana ba zai amfane ka da komai ba." Ahmad take ce da ita, "Shikenan, ba komai, na gode, sai an jima." Ahmad ya juya ya tafi ya tunkari inda motarsa take ya hau. Salma ta ci gaba da soya awararta. A ɓangaren gidansu saurayin nan da Sadiya ta gani tana so, wato Habibu bakanike, Inna Hansatu tana tsakar gida tana shara, wato mariƙiyar Habibu. Habibu ya yi sallama ya shigo, wato cikin kayan aiki. Inna Hansatu ta ce da Habibu,
Habibu, ka dawo?
Habibu ya ce da Inna, "Wash, na dawo innata." Inna Hansatu ta ce,
To ya aikin naku?
"Alhamdulillah innata, ina baba?" Inna Hansatu ta ce da Habibu,
Babanka yana cikin ɗaki, amma ga ruwa nan ka fara ɗiba, kai wanka ka ji daɗin jikinka.
Habibu ya ce da Inna, "Shikenan innata." Habibu ya ɗauki bokiti ya zuba ruwa ya shiga ban ɗaki. Masu saurare, har ila yau a nan za mu dakata. Kar ku manta, ku danna mana subscribers sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Za mu ci gaba da kawo muku wannan littafi. Ku dai ku bibiye mu, ku danna mana subscribers sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode.